Ya zo yana da taguwa, zai yanka taguwa da uwa da 'ya ne. Sai ya ɗauko 'yar ya yanka a gaban uwarta. Yana yanka 'yar, uwar sai ta faɗi tana birgima kamar mutum. Take nan sai ta mutu, taguwa ta mutu. Yana ganin haka kawai sai ya haukace. Shikenan ya faɗa dokar jeji yake ta hauka, sai ya ɗau shekaru da yawa yana hauka a daji. Yana cikin wannan yawon hauka, wata ran sai ya zo gindin wata bishiya. Yana zuwa sai ga sheƙanan ta tsuntsuwa kamar kurciya ko wani abun, shekar ta faɗo ƙasa da ƙwanta a ciki. Ga ta nan sai ta hau sama ta dawo, tana ta yawo, ta rasa yadda za ta yi, tana ta tsalle-tsalle tana kewaye wannan sheƙa. Mahaukacin nan sai ya zancen zuciya ce, to wannan kwanta ne, ƴaƴanta ne a ciki, tausayi ba za ta iya ɗauka ba ne ta ɗora a sama, bari in taimaka mata. Yana ɗauko wannan ƙwai, sheƙa ya ɗora a saman bishiya, sai ta ruga da gudu ta faɗa kwanta ta lullube. Ka duba rahama. Yana ganin haka kawai sai Allah ya mai da hankalinsa. Sai Allah ya mai da hankalinsa. Kaga can ya nuna rashin tausayi ga dabba, Allah ya ƙwace hankalinsa. Nan kuma ya nuna wata dabbar tausayi, Allah ya mai. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, khalilina wa rasulina Muhammad bin Abdullah, alaihi afdalus salati wat taslim. Amma ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da sharhin littafin Arba'una Hadisi, wallafar al-Imam An-Nawawi Abu Zakariya Muhyiddin Ibn Sharaf An-Nawawi, ɗaya daga cikin manyan malaman duniya wanda Allah subhanahu ta'ala ya azurta shi da yalwar ilimi tare da raunin shekarunsa. Duka yaro su bai fi shekaru 40 ba a duniya, suna cewa 43 kacal, amma kuma ya cika duniya da ilimi. Littafinsa Al-Majmu' Sharhul Muhazzab ya isa ya zama shaida akan haka. Al-Imam An-Nawawi ya wallafa littafai da dama irin su Sharhu Sahih Muslim. To wannan littafin ɗaya ne daga littafansa, Arba'una Hadisi, Riyadus Salihin, Bustanul Arifin, duka littafansa ne. Muna roƙon Allah ba mu albarkar rayuwa irin nasu. Za mu tashi akan al-hadithu sabi'u ashara, hadisi na 17. Hadisi na 15 ko al-hadithu al-khamisu ashara. Mun karanta la yahillu damu mri'in muslimin ko? Mun yi wannan. Nan za mu tashi hadisi na 10 sha mun karanta man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. To an samu saɓani, ya za a kenan? Sai mu maimaita tunda an samu saɓani. Da haka za mu karanta hadisi na 15, ko da an karanta sai mu maimaita tunda wasu ba sanan kuma an samu saɓani ko na fahimtar. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah yabo da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yana yayi imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan aw liyasmut, to ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billah, kuma duk wanda ya kasance yayi imani da Allah wal yawmil akhir da ranar lahira, falyukrim jarahu, to ya girmama makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, falyukrim dayfahu, to ya girmama makwabcinsa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, ay girmama bakonsa ko ya karrama bakonsa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Muslim al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. A cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abubuwa guda uku. Abu na farko, kame harshe. An gane ko? Kame harshe daga faɗin maganganu marasa kan gado, kame harshe. Abu na biyu, girmama makwabci, wato kyautata makwabci. Abu na uku, karrama bako. Duka abubuwa uku nan da manzon Allah ya ambata, sai ya fara buɗe kowannensu da sharaɗi na cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya aikata kaza. Mecece hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da ambatan wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya girmama makwabci, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama bako? A farko kuma ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Me ya alakar waɗannan abubuwan da imani da Allah da ranar lahira? Amsa a nan shine duka waɗannan abubuwan ayyuka ne masu matuƙar hatsari. Harshe yana cikin gabbai da suke yin aiki mai yawa cikin ƙanƙanan lokaci. Da harshenka cikin minti ɗaya biyu za ka furta manya-manyan kalmomi da za su cika littafin ka da alhaki ba tare da ka sani ba, saboda yawan aikin harshe ɗaya kenan.
Na biyu, saboda harshe daga cikin aikinsa yana iya janyo ma ka farta abin da laifinsa wani ya shekara 20 yana kafirci, zallar kafirci, bai yi wannan laifin ba. Misali, wanda ya shekara 20 yana cewa Allah yana da ɗa, rana ɗaya wani ya zo bai taɓa furta wannan kalmar ba, wanda yake bautar wani Allah, yana gumaka sujjada, ko kuma yana rataye cross, yana cewa Jesus ɗan Allah ne, yana zuwa coci yana ta bautar Jesus, ai mushriki ne. Kaga ya shirka ta shekara nawa? Shekara 20. To rana ɗaya wani da yana da awon musulunci bai taɓa wannan ba, sai wata ran kawai da awar shi Allah ne. Da wancan da shi wanne ne fi kafirci? Me ya janyo masa? Harshe. Kenan harshe yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su ba mutum matsala mafi girma a duniya da lahira, ta yadda mutum zai zo ranar gobe alkiyama yana zaton cewa akan ya bauta wa Allah, amma harshensa ya rushe gaba ɗaya ibadarsa. Ta yadda mutum zai je ranar alkiyama yana ganin bai zina ba, bai sha giya ba, bai kisan kai ba, yana ganin an yi sallah, kira sallah biyar, yana tashi ya shiga masallaci ya sallah, in azumi ya zo yana azumi, yana ƙoƙarin bin Allah, amma kuma ya ji ranar alkiyama tadda tilin alhaki, alhaki mai girma, ta yadda sharrinsa ya rinjaye alherinsa, za a ce tafi wuta. Ya rasa me ya jawo masa, harshe ne ya jawo masa. Saboda lokacin da yake yin maganganun bai ɗauke su a komai ba, amma kuma sun janyo masa fushin Allah, sun janyo an girmama alhakinsa. Sai ranar gobe alkiyama zai gane hatsarin da harshe ya jefa shi. Shi sa zo a hadisi manzo Allah ya ce wala yazalu, wato wa inna rajula la yatakallamu bi kalimatin la yulqi biha balan. Mutum zai ke ta faɗin wata kalma da bai ma damu da ita ba, amma za ta janyo a jefa shi a wutar jahannama, bai sani ba. Shi yasa a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru, saboda harshe shine mafi sharrin abu a jikin ɗan adam. Shi yasa ya zo a kissa cewa Luqmanul Hakim an tambaye shi menene fi komai kyau a jikin ɗan adam. Aka zo da dabba, aka ce ya fitar da abin da ya fi kyau a jikinta, sai ya cire harshenta da zuciyarta ya ajiye. Aka ƙara kawo ta dabbar, aka ce cire mana abin da ya fi muni a jikinta, ya cire harshe da zuciya. Aka tambaye shi hikima da ta sa ya cire abu ɗaya, ya ce shi ne ya fi kyau kuma shi ne fi muni. Ya ce saboda harshe ne idan ya gyaru da shi da zuciya, to komai ma ya gyaru aikin ɗan adam. Idan ya ɓaci, komai na mutum ya ɓaci. Su ne mafi sharrin abu a jikin abin halitta. Shi yasa a hadisin Mu'adh da manzon Allah ya gaya masa hanyoyin shiga aljanna, su qiyamul laili, su ciyar da miskinai, su jihadi da sauransu, ya ce ba na gaya ma abin da ya haɗe ladan waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba, abin da gaba ɗaya haɗe ladan su. Manzon Allah ya ce kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan a gare ka, ya kama harshen sa. Mu'adh ya ce ya Rasulullah, hadisin yana gaba, ya ce wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Ina ji shine hadisi na yana dai gaba zai zo. Ce dama za a kama mu da abin da muke faɗi. Sai maza Allah ce sakilatka ummuk wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw ala manakirihim fi an-nari illa hasaidu alsinatihim. Yace kai canka, akwai ma abin da yake sa mutane su je da fuska ko da hanci su fada wuta irin abin da harshe yake girban musu. Idan muka duba za mu ga magana annabi a fili cikin labaran al'ummomin da suka gabata. Fir'auna, harshe ne ya jawo Fir'auna. Duk laifukan da Fir'auna ya, harshe ne ya fi muni a ciki, inda ya da'awar cewa me da ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku babban. Idan kuma ya ce me ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce kai ni fa ban san kuna da wani Allah ba. Sai ya ce fa auqid li ya Hamanu waj'al li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Yace ka mini gini, a gina masa tubali, a masa matattakala, ce yana so ya je kai wa ubangijin Musa hari, ya tabbata yana ganin ƙarya ake masa, ƙarya yake. To da Allah ya tashi an yi gina, wasu malaman suna cewa ya gina din, an yi matattakala mai tsayi har ba a iya hango ƙarshen ta. Ya taka, ya taka, ya taka, sai da ya je sama, sai ya ɗana kibiya ya harba, ta je can sama, sai shaɗan ya bi kibiya ya shafa mata jini, kaji mugu, ya shafa mata jini, sai ta dawo ta sake a ƙasa. Sai Fir'auna ya ce an gama magana, kashe ubangijin Musa. Da Allah ya fusata sai wannan tubali ya rushe guje, rabi ya fada kan sojojinsa suka mutu, rabi ya fada cikin ruwa. Kamar ana masa ishara da makomarsa shi ma, sai rabin ginin ya fada cikin ruwa. Shi sa da Allah ya tashi kama shi, Allah ce fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Sai Allah ya kama shi da azaba farko da ta ƙarshe. Wasu suna cewa azaba farko da ta ƙarshe ma'ana kalmar da ya faɗi Da'awar cewa bai san wani Allah, da'awar cewa shine babban Allah, ya dawo kuma ta ƙarshen ya ce shine bai ma san wani Allah in ba shi ba. Ko kuma an kama shi da azabar mutanen farko da na ƙarshe ba a masa rangwame ba, ko kuma farkon zunubinsa da na ƙarshen gaba ɗaya ba a rage masa komai ba. A taƙaice, harshe shine mafi sharrin abu. Idan muka duba Yahudawa, za mu ga cewa a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya ba mu labarinsu, ya tsine musu albarka. Me Allah ya ce? Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa suna cewa wai hannun Allah a kwaranye yake. A cewar Yahudawa sun ce hannun Allah a kuntace yake. A me suke nufi da hannun Allah a kuntace yake? Suna cewa wai hannun wai Allah maruwaci ne. Shine ma'anar hannun Allah a kuntace yake. Suka ce hannun Allah ba komai, Allah maruwaci ne a cewar su Yahudawa. Da me ya janyo musu wannan maganar? Harshe. Allah madaukakin sarki ya ce gullat aidihim, su ne hannunsu ba komai, su ne maruwata. Allah ya ce walu'inu, sai aka kuma an tsine musu. Me gaba? Bima qalu, saboda abin da suka faɗa. Kaga menene janyo musu? Harshe. Duk wanda zaka ji labari Allah ya tsinewa, ya janyo kansa fushi, an halakar da shi, harshe ne ya jawo masa. Saboda haka mutum ya iya yanda zai yi ya kiyaye harshen sa daga maganganu barkatai. Duk abin da zaka faɗi ka sani akwai mala'iku dama da hagu suna rubutawa. Ranar gobe alƙiyama za a zo da kai duk waɗannan kalaman da ka faɗa a maka hisabi. Sai dai ya rage kalaman da ba su da alaƙa da lada da alhaki, kamar hira barkatai, ita ba lada ba alhaki, suna ciki ko ba sa ciki. Wasu cikin malamai suna cewa komai da mutum ya furta sai an rubuta. Shi yasa ya tabbata al-Imam Ahmad dan Hanbal a wajen tafsirin faɗin Allah madaukakin sarki ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo kissar Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani, Allah masa rahama, yana kan cutar mutuwa. Sai ya riƙa nishi, ciwo ya mai tsanani, sai ya riƙa nishi, yana nishi. Yana cikin nishi sai aka ce da shi, ya kake yin anin, kake nishi? Mala'iku suna rubuta wa mutum hatta nishi da yake da numfashi, komai. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum ba zai furci da wata kalma ba face akwai raqibun atid, makusanci halarci mala'iku kenan masu rubutawa. Yace sai ya daina, sai ya shiru. Da wannan ne wasu malamai suke cewa komai sai an rubuta, komai da ka faɗa sai an rubuta. Amma abin da jumhuri suke akai, duk abin da suke rubuta yana da alaka da lada da alhaki. In ka faɗi na alhaki a rubuta, in ka faɗi na lada a rubuta. To saboda haka mutum ya kiyayi surutu mara ma'ana. Shi sa manzon Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Saboda ya san in dai ka imani da Allah, ka san Allah yana ganin ka, ka san kuma akwai ran da zai tashe ka. In ya tashe ka ya maka hisabi akan waɗannan kalaman. Kuma ranar idan ta zo za a iya nuna ma zunubanka da harshe janyo maka ga sun wuce aikinka na gaɓai. To dole za ka faɗi alkhairi ko kai shiru, saboda ka san duk abin da ka faɗa baka faɗi banza ba. Kaga daga nan zaka kiyaye ƙarya, ka kiyaye gulma, ka kiyaye ƙazafi ga wasu, ka kiyaye ashar. Duk wannan miyagun ashar da mutane suke su ana dariya, wallahi duk an rubuta, ranar gobe alƙiyama sai Allah ya musu hukuma akai. Kuma tun a duniya mutum zai fara gani. Jumla ta biyu ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Kuma duk wanda ya kasance imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama makwabcinsa. An umarce mu da kyautatawa makwabci saboda girman makwabci. A hadisin na Aisha, manzon Allah yana cewa Jibril bai gushe ba yana mun wasiya da a kyautatawa makwabci hatta zanantu annahu sayuwarithuhu, har sai da nazarci cewa Jibril zai ci a ba makwabci gado. A duba girman gado, a ƴan uwan ma ba kowanne yake cin gado ba. Idan akwai wani misali. To amma kuma ya ce sai da nazarci zai ce a ba makwabci gado saboda muhimmancinsa. A makwabta sun kasu kaso biyu. Akwai makwabci wanda yake haɗa haƙƙi uku, akwai wanda ya haɗa haƙƙi biyu, akwai wanda haƙƙi ɗaya garas. Makwabci mai haƙƙi uku shine wanda ya haɗa haƙƙi, makwabcinka ne kuma ɗan uwanka ne na jini kuma musulmi ne. Kaga yana da haƙƙin ƴan uwantaka ta musulunci, ƴan uwantaka ta jini da kuma haƙƙi na maƙwabtaka. Kaga haƙƙi uku kenan. Mai haƙƙi biyu shine wanda ɗan uwanka ne na jini, makwabcinka ne, amma ba musulmi ba ne. Kaga wannan haƙƙinsa biyu ne. Haƙƙin ƴan uwantaka dole ka kyautata masa da maƙwabtaka. Na uku shine wanda yake da haƙƙi ɗaya, shi makwabci ne, ba ɗan uwa ne na jini ba, sannan kuma ba wani musulmi ba ne ba. Kaga haƙƙin maƙwabtaka kaɗai yake da ita. To ba shakka wanda ya haɗa ukun zai fi haƙƙinsa ya fi ƙarfi akan mai biyun, mai biyun haƙƙinsa ya fi ƙarfi akan mai ɗayan. To kenan hatta kafiri in kai maƙwabtaka da shi, an fahimta, an so ka kyautata masa, ka ciyar da shi, ka tufatar da shi in kana da kuɗi, kai masa mu'amala mai kyau don ya fahimci addinin ka mai kyau ne. Ka dinga ƙoƙarin kuma da nasiha kana jawo shi zuwa ga musulunci. Amma hakan kuma baya lazamta ka ci abincin Kirsimeti in ya baka, wannan ba kyautata ba ce. Murnar Allah ya haifa ɗa kuma a baka abincin sa ka ci, bai halatta ba cin abincin Kirsimeti. Bai halatta ka ce masa happy Kirsimeti ba, bai halatta ba, Christmas bai halatta ba, ko Hallelujah da suke faɗi bai halatta ba. Amma mu'amala mai kyau ka yi musu, haka ake neman musulmi. Kyawun mu'amala ka zai sa su gane musulunci. Sannan haƙƙin maƙwabtaka, haƙƙin maƙwabtaka abu ne mai girman gaske. Duk mutumin da yake cutar da makwabci to yana cikin tashin hankali, yana cikin musiba. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzo Allah cewa aka ji ya rantsi har sau uku yana cewa wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi. Aka ce waye? Yace man la yu'minu jaruhu bawa'iqahu, shine duk wanda makwabcinsa bai kuɓuta daga sharrinsa. An gane ku? Haka kuma ma a zina da ake cewa zina, mafi sharrin zina shine mutum ya zina da matan makwabcinsa. Duk wanda ya zina da matan makwabcinsa yana cikin fushin Allah mafi girma, ya fi sauran mazinata asiri, saboda girman haƙƙi na maƙwabtaka. An fahimci wannan ko? Da haka wajibi ne a riƙa kyautata makwabta, a yi musu mu'amala mai kyau. Kada da makwabci da makwabci a riƙa gaba akan kwata, a rinƙa rigima, ba daidai ba ne. A yi ƙoƙari a samu sulhu, a samu fahimta, domin makwabcinka shine wanda in ya so ya cutar da kai zai cutar da kai dandana, in ya so ya amfana da kai zai amfana da kai dandana. Kaga zaman lafiya shine a yi ƙoƙari a fahimci juna. An fahimta? Al hadithu ci gaba ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya girmama baƙonsa. Girmama baƙo yana ɗaya daga cikin haƙuƙuwa na musulmi akan musulmi. In ka yi baƙo ka ba shi lokaci tsawon kwanaki 3, ka masa liyafa. Kwana 3 haƙƙi ne na musulmi akan ka, wajibi ne kai baƙo ka ɗauki nauyin abincinsa, mahallin da za ka ba shi ne iyawarka tsawon kwanaki 3. Wannan wajibi ne, an wajabta ma, haƙƙi ne akan ka. Idan kwana 3 ya wuce to haƙƙin baƙo ya saraya. Sai dai in yana so ya nemi alfarma ka ya ci gaba da zama ka bashi, amma daga nan ma in ka daina bashi komai ba kai laifi ba. Amma ukun nan wajibi ne, addinin musulunci ya umarce mu da girmama baƙo. Duka waɗannan abubuwan wajibi ne. To abin bakin ciki a wannan lokacin mutane sun lalace, sai ka ga makwabci da makwabci ana rigima. Ka yi baƙo ka tozarta shi, ɗan uwanka ne zai zo ka wulaƙanta shi, wani maka hana shi abinci. To an bi ka bashi, ka tauye haƙƙinsa, haƙƙinsa ne akan ka, sai ka bashi. An fahimta ko? Da haka wajibi ne a kyautatawa abin nan baƙo, shi ma a karɓe shi. Laraba saboda karamci, mutum zai yi baƙo ba shi da komai sai taguwa ɗaya, amma ya soke taguwar a dafawa baƙon nan nama na wannan taguwa. Ka duba karamci irin na Laraba. To amma yanzu mu ba haka ba ne. Baƙo yana shigowa karab ana rufe tukunya. Wani ma yana da kuɗi, ga dukiya yana da ita, amma daga sanda baƙo ya zo gidansa sai ya fara ƙorafin shi fa ba shi da kuɗi. Eh, har ya riƙa cewa yansa aje a karɓo bashi shago kaza, kuma yana da kuɗi, dan kan baƙon ya sa ran wani abu. Abincin da ake dafa mai daɗi sai a daina, a dawo ana dafa mara daɗi dan gobe kada ya dawo. Kaga Bahaushe wannan abin ba mai kyau ba ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Kyanta a ce abincin da da baka ci ba, in baƙo ya zo yi masa mai kyau tsawon kwanaki 3 ɗin nan. Sai dai uwa ba mu iya cin kwan makauniya ba, wani in kai masa haka ba zai tafi ba. Ba zai tafi ba. Kwana ukun ta wuce ci gaba zai da zama, sai ka sa ka biyo mai ta bayan gida, ka daina ɗora tukunya, sannan zai gaje ta. Shine matsalar mutanen mu. Al hadithu sadisu ashara, hadisi na 16 ko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah da shi, anna rajulan, cewa wani mutum, ba a faɗi sunansa ba, qala ya ce lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya ga manzo Allah ya ce ausini, kai mun wasiya ya ma'aikin Allah. Kamar ka cewa mutum ya gaya ma abu mai amfani wanda zai riƙe ya tsira, to shine ausini din. Ka mini wasici, ka gaya min wata wasiya mai da za ta yi min amfani. Qala, manzon Allah ce la taghdab, kar kai fushi. La taghdab, kar kai fushi. Faraddada miraran, sai mutumin raddada ya maimaita miraran da yawa, yana cewa ausini, imin wasiya. Qala, annabi na bashi amsa da cewa la taghdab, kada kai fushi. Rahul Bukhari, Imam al-Bukhari ne mai. To ana akwai iskali. Manzon Allah ya ce la taghdab, kada kai fushi. To amma kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya fushi. Yayi fushi, an fusatar da manzo sallallahu alaihi wasallam, aka yi fushi fuskar sa har yalo take, injina da Aisha radiyallahu anha. Hatta sahabbai sun tambayi manzon Allah, wani ya tambaye shi ya ce waye babana? Manzon Allah ya ce babanka shine Huzafa.
A ina babana yake cewa babanka dan wuta ne saboda ya mutu akan ba musulunci. Suka ta tambayoyi har sai da Sayyidina Umar ya fahimci manzon Allah ya fusata. Ya tashi ya ce muna neman tsarin Allah, yake cewa a ainihin wato mun yi imani da Allah da manzansa. Allah kaɗai ne ya san suwa iyayenmu saboda mun fito daga jahiliya. Saboda a jahiliya an yi auren mutu'a, an yi abubuwa. Yayi wannan ne dan ya kwantar, sai manzon Allah ya nutsu sallallahu alaihi wasallam, fushin annabi ya sauka. Hatta tsakaninsa da iyalinsa sun bai abin da ya fushi ya kaurace musu tsawon wata ɗaya. Musamman aka sabawa Allah yana fushi sallallahu alaihi wasallam. Bayan yayi fushi Annabi Musa, ya tabbata Annabi Musa a falan ma raja Musa ila qaumihi ghadbana ko asifa, ya dawo cike da fushi, shine ghadbana, fushin ba na ƙarshe, cikin bakin ciki shine asifan nan. To in Annabi Musa yayi fushi, annabi Muhammad yayi fushi, har ya kaurace iyalinsa wata ɗaya, ya wannan magana ta la taghdab, kar ka fushi. To wannan ne za ka gane amfanin zuwa makaranta. Malamai suka ce la taghdab a nan ba fushin annabi yake hanawa ba, sababin fushin yake hanawa. Abin da zai sa kai fushin shi annabi yake. Saboda a ɗabi'a ai annabi ba zai yi kaman mutum ne a ce da shi kada kai kuka. In an ce kada kai kuka, kada kai kuka, zai yi mutum a dake shi kuma ce kada ya kuka? Yawa, kaga ba zai yi ba. To in aka ce haka ana nufin ya kiyaye abin da zai janyo masa kuka. Kamar mutum ne a ce da shi kada ka kashe kanka. Mutum zai ɗauki ransa da kansa? Ba kai saka ɗauki ranka ba. Amma abin da ake nufi kakka ba hanyar da za ta zama sanadin mutuwarka. Da haka fushi ya zama dole, ɗabi'a ɗan adam ce. To amma abin da annabi yake hanawa sababin fushin. To wani zai ce me yasa annabi ya fito ya ce kakkai abin da zai sa kai fushi ba? Amsa a nan shine saboda manzon Allah balarabe ne, yana magana da larabawa, su sun san me yake nufi. Ba balaraban da zaka ce masa la taghdab ya fahimci cewa kana hana shi ya ji fushi a ransa, a zai fahimci cewa kana hana shi ya bi sababin da zai kai shi ga yin fushi. Kamar yanzu ko kai ne kai da abokinka kuna magana sai ka ce kar ka fusata. Kaga me kake ƙoƙarin yi? Kar ya kawo wani tunani a ransa wanda wannan tunanin zai sa ya harzuka. An gane ku? To saboda haka cewa manzo Allah la taghdab yana nufin kar ka aikata abin da zai sa ka fusata. Ko zuwa akai ana zagin ka, sababin da zai sa kai fushin shine ka riƙa ɗaukar ni za a yi wa haka, kana jin ni za a yi wa haka, ka bi sababin da zaka. Amma ɗauki a ranka kai ba kowa ba ne. An ce ma banza, ka sa a ranka kai ba ma ka kai banzan daraja ba, ai an ƙara ma matsayi. Sa wannan a ranka da ka ce mun banza ga ya masa ma, ai matsayi ka ƙara ba, ni ban ma kai darajar banza ba. Kaga shikenan ka zauna lafiya. To shi sa ko kai da matarka ne kuna sa'in sa, hanyar da zaka bi ka fusata shine sababban da zai sa ka fusata kan baka tuna su a ranka. Yi mata uzuri, dan adam ce, kai ma zaka iya samun zamiya ko ka fita ka bar mata gidan. Duk wani yana cikin abubuwan da za su hana ka yin fushi. Shi sa manzon Allah ya ga mana hanyoyin idan ana mutum ya ga abin da zai janyo ya fusata, ko in ya ji fushi abin da zai fushin ya tafi shine ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da wasu hanyoyin ya tabbata annabi ya ga wasu mutum guda biyu suna faɗa, ɗaya ta da jijiyar wuya malam, jijiyarsa ta raɗo raɗo, idan sai ya ja saboda masifa, suna ta zagi zagi, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Maza Allah ce na san wata kalma da wancan zai faɗa da ya daina jin abin da yake ji, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aka je aka gaya masa, ya faɗa ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana faɗi sai aka ga ya sace. Dama shaitan ne ya zo yake kumbura shi, saboda shi shaitan wuta ne, da wuta aka yi shi. To duk sanda ka fusata shaitan yana yawo a jikinka, shine zaka ga dandanan jijiya ta kumbura, ido yayi ja, saboda ita wuta ai iska ce asali, iska ce kuma tana da ja. To shi yasa in ka fusata shaitan ya shiga jikinka, dandanan za ga mutum jijiya ta kumbura, shi ma mutum ya cika kamar zai fashi. Shine za ga mutum ya koma ya canja fasali malam kamar dabba, saboda an fusata shi, ido yayi ja, da alamun shaitan ya bayyana tattare da shi. Shi yasa in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai shaitan din ya gudu galibi. To wani zai ce ai shi an fasatar da shi ya faɗa bai daina ji ba, sai a ce to ya kai ne shaidanin yanzu kuma. Dama akwai shaidanul insu wal jinni ko, sai ka kwari ka tuba kai ta istighfari, kai ne shaidanin a lokacin. To sai kuma abu na gaba shine kai ƙoƙari, daga ciki akwai yin alwala, saboda shi shaidan wuta ne, shi kuma ruwa yana kashe wuta. Dan ka fasata in kai alwala insha Allah zaka ji sauƙi, ina zaka hada da nafila ma da yafi. Daga ciki an ba da annabi ya ba da haske, in a tsaye kake ka zauna, in a zaune kake sanda aka fusata ka kishin gida, an gane? To amma abin da nake faɗi a nan, idan faɗa kuke da wani kuna faɗa faɗi, wani in ka zauna rufe ka zai da duka. Eh mana, balle ga ka kwanta, to yana fasata ka bar gurin kawai, ai ba tsoro ka ji ba, ko kuma ka danna zuciyarka zaka samu lada ce ne Allah baka haƙuri, ba shi haƙuri. In ya ƙi haƙura ka ƙara ba shi haƙuri. In ka ga dai dole faɗan yake so, to bar gurin.
Amma ka dan riƙa waiwaya, kada kana juya ya biyo ka ya cutar da kai, dan mutane masharanta ne. Da haka maza Allah, in a tsaye kake ka zauna, in a zauna kake ka gida. Me yasa annabi ya faɗa haka? Saboda na tsaye ya fi kusa da ya ɗau mataki ya kai hannu. In a zaune kake sai ka jira ka tashi tukun sannan ka je, kaga an rage wa abin ƙarfi. Sannan na kwance ya fi na zaune nisa daga ɗaukan mataki. Shi yasa in kana kwance aka ce ka kwanta, an ƙara ragewa abin ƙarfi, an ƙara janye ka daga wannan abin da ya fusata ka. A taƙaice dai, la taghdab yana nufin kada ka bi, kar ka aikata, kar ka bi sababin fushi, kar ka yi abin da zai fusata ka. Ko amma abin da zai fusata ka, danna zuciyarka in har fushin ya biyo baya daga gare ka. Yace farar da mirarin, yana ta yi so uku annabi yana maimaita da cewa la taghdab. Me yasa annabi da ya ce ya mai wasiya bai ce isalla ko azumi, sai ya ce kada kai fushi? Amsa biyu ce. Na ɗaya, annabi ya fahimci shi mai yawan fushi ne, dan a yage wannan mu'amalar daga jikinsa shi sa aka gaya masa haka. Wani da ya zo ce wani aiki ne yafi lada, maza Allah ya sallah akan lokaci. Saboda annabi ya fahimci yana da wasa da sallah. Wani aka ya ce wani aiki ne yafi lada, maza Allah ya ce bin iyaye, saboda shi a nan yake da rauni. Kuna ganewa ko? Yawwa. To shi wannan an fahimci mai fushi ne. Na biyu, saboda fushi shine sababin kowane sharri. Duk inda kaga an kashe rai, jini yana zuba, to fushi ne ya jawo. Kaji an ce an yi fada, wani ya kashe wani, jini fushi ne ya jawo. Duk inda kaji an ce an fada, wani ya fasa wani baki, fushi ne ya janyo. Duk inda kaji an je an shiga kotu, galibi ana rigima, galibi duk daga fushi ne. In kaji ƙasa da ƙasa ana yaƙi, daga fushi ne. In aka haƙura sai a zauna lafiya. Da haka in kaji an ce rashin zaman lafiya, me tushen rashin zaman lafiya? Fushi. Al-hadithu sabi wa ashara, hadisi na 17, an Abi Ya'la, an karɓo daga Abu Ya'la Shaddad bin Aus, Shaddad dan Aus radiyallahu anhu, Allah da shi. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah yabo da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah, lalle ne Allah, katabal ihsana, ya shar'anta wato kyautatawa, ala kulli shay'in, akan komai. Kakka ga an ce kataba kaza ce rubutu ake nufi, a nan shari'a ake nufi. Saboda a Qur'ani Allah ya ambaci rubutu yana nufin shari'a, kamar kutiba alaikumus siyamu ay shuri'a wa furida, an faralanta mu. Ya ambaci rubutu kuma yana nufin rubutun nasa. Gane? Da haka nan ba rubutu ake nufi na alƙalami ba, na shari'a ake nufi. Shi ma kala biyu ne. Akwai kitaba wacce take kauniya, a ce Allah ya rubuta kaza ta fuskar kaddara sai ya faru, alwahil mahfuz. Sai kuma kitaba shar'iyya, a shari'a an farlanta abin. Da haka nan inna Allah katabal ihsan, Allah ya shar'anta kyautatawa, ya farlanta, ya wajabta, an gane ko? Ya shar'anta, ya wajabta kyautatawa ala kulli shay'i, akan komai. Allah yana son komai a kyautata. Maza Allah ce fa idza qataltum fa ahsinul qitla, idan za ku kisa ku kyautata kisan. Wa idza dhabhtum, in za ku yanka, fa ahsinu dhibha, ku kyautata yankan abin yankan, a ku kyautata abin da za ku yanka. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, kowannen ku ya wasa wukarsa. Wal yurih dhabihatahu, ya wutar da abin yankansa. Wani yaji an ce fa idza qataltum fa ahsinul qitla, ku kyautata kyau, yana nufin zai zaci ana nufin a yi kisan da kyau, ba a hana kisa ba kenan. Wani zai zaci haka, ana so in zaka kashe mutum kai kisan da gaske, to ba haka ake nufi ba. Kyautatawa ana nufin fa idza qataltum, kisan a nan da ake nufi wanda Allah ya ce. Ina ne aka halatta kisa? Masha Allah, irin su annan nafsa bin nafsi ko an nafsu bin nafsi da asayyubu zalimi wa tariku lidinihi, mun karanta a baya. To idan aka zo mutum yayi ridda ko mutum yayi kisa za a kashe shi, ba za Allah ya ce a kyautata. Abu wata hanya mai sauƙi, kyautata shine abu hanya mai sauƙi. Da farko dai kafin a kashe shi, daga cikin kyautata a mai wa'azi. In ba musulmi ba ne a kira shi zuwa ga musulunci. In musulmi ne a nuna masa muhimmancin cika da imani, ya yi kalmar shahada, ya nemi gafara inda wani haƙi ya sauke, dai yana cikin kyautata. A jaddada masa ya mutu da imani. Sannan kuma inda dama a bashi abu mai kyau in zai iya ci ya ci tukunna, in zai iya ya yi mana haka, ba kwa ba ne za a kashe shi zai iya cin wani abu, zai iya. Allah ka tsare mu. Saboda haka a zo in an zo kisan abu wata hanya da za a hutar da shi, kada ya ga ta inda aka kashe shi, a yi gaba da gaba da shi yana kallo, inda dama a biyo ta baya, kamar yadda za ga Saudiya suna kisasi, yadda kawai sai dai ya nemi kansa ya rasa. Yau amma yana ji yana gani irin yadda sojoji suke a sa bindiga a saita, ba a san wannan. In za a yi to a rufe ido, a rufe ido. To.
Duk da an rufe idon su, kaga Laraba ta baya ma suke biya don suna ganin yafi sauƙi. To abu hanya mai sauƙi da mutum zai mutu cikin sauƙi, amma a dinga azabtar da mutum kafin ya mutu, wannan ba a yadda ba. Suka ce sai dai idan shi ma da ya zo wani ya kashe kuma ya azabtar da shi. Mutumin da zai kashe wani ya kwakwale mai ido, yanke masa al'aura, yanke masa harshe, to shi ma ya mai haka. Kamar da tabbata wani Bayahudi ya samu wata kuyanga baiwa, ya kama ta, ya kwantar da ita, ya ɗauko dutse ya ɗora kanta kan babban dutse, bayan ya wahalar da ita ya kwankwatse kanta da dutse ya tarwatsa shi. Da aka kamo shi, shi ma manzon Allah sa da ƙarfi yana je yana gani, aka kwantar da shi, aka ɗora kansa akan dutse, aka kawo wani babban dutse aka rotse shi, aka tarwatsa shi. Shine daidai. Duk mutumin da ya azabtar da wani wajen kisa, shi ma haka za a yi masa. An gane ko? Amma in ba ta wannan hanyar ya bai kace-kace da wani ba, to a sauƙaƙa masa. Abu hanyar da zai mutu cikin sauƙi. Da haka addinin musulunci ba mugunta ba ne. Wa idza dhabhtum, idan za ku yanka, kaga hatta akan dabba, zakara zaka yanka ko kaza ko rago, to shi ba ka kyautata, ka bashi abinci, ka bashi ruwan sha. Kada ka yanka wani a gaban wani, yana daga cikin kyautata, ka ɓoye. Abinda mahauta suke, a zo da dabba a zo a yanka a gaban yatta, a yanka uwa, kawai kaga an kawo zakaru ana yanka su a gaban juna, to ba daidai ba ne. Ko a kawo raguna a yanka wannan a ture, a yanka wannan a ture, suna gani. Shi yasa zaka ga wata dabba kafin a zo kanta ta mutu, fargaba. Ya tabbata a baya wani mutum ya zo yana da taguwa, zai yanka taguwa da uwa da ƴa ne. Sai ya ɗauko ƴar ya yanka a gaban uwarta. Yana yanka ƴar, uwar sai ta faɗi tana birgima kamar mutum, take nan sai ta mutu, taguwa ta mutu. Yana ganin haka kawai sai ya haukace. Shikenan ya faɗa dokar jeji yake ta hauka, sai ya ɗau shekaru da yawa yana hauka a daji. Yana cikin wannan yawon hauka, wata ran sai ya zo gindin wata bishiya. Yana zuwa sai ga sheƙanan ta tsuntsuwa kamar kurciya ko wani abin, shekar ta faɗo ƙasa da ƙwanta a ciki. Ga ta nan sai ta hau sama ta dawo, tana ta yawo, ta rasa yadda za ta yi, tana ta tsalle-tsalle tana kewaye wannan sheƙa. Mahaukacin nan sai ya zancen zuciya ce, to wannan kwanta ne, ƴaƴanta ne a ciki, tausayi ba za ta iya ɗauka ba ne ta ɗora a sama, bari in taimaka mata. Yana ɗauko wannan ƙwai, sheƙa ya ɗora a saman bishiya, sai ta ruga da gudu ta faɗa kwanta ta lullube. Ka duba rahama. Yana ganin haka kawai sai Allah ya mai da hankalinsa. Sai Allah ya mai da hankalinsa. Kaga can ya nuna rashin tausayi ga dabba, Allah ya ƙwace hankalinsa. Nan kuma ya nuna wata dabbar tausayi, Allah ya mai da hankali. Kenan ba akan mutum ne kadai in kai zalunci Allah zai ma uwa ba, har akan dabbobi. Zaka ba daidai ba ne ba, baya daga cikin mutunci ka yanka dabba wata akan wata a gaban wata, domin sun san me kake nufi. In ba su san me kake nufi, misalin zaka yanka suke guduwa. Suna ganin abin zaka suna ciccijewa, sun san ransu zaka ɗauka. Ya Ubangiji ka sa mu cika da imani. To saboda haka manzo Allah ya ce wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha, in za ku yanka to ku kyautata abin da za ku yanka. Hanyar kyautatawa daga cikin wal yuhidda ahadukum shafaratahu, kowannen ku ya wasa wukarsa, wal yurih dhabihatahu, ya hutar da abin yankansa. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ne rawaito wannan hadisi. Da haka wannan hadisin asali ne akan cewa komai ana so a yi mai a kyautata. Addinin musulunci addinin kyautatawa ne, addinin mutuntawa ne, addinin sauƙi ne. In kasuwanci ne ka yi mai kyau. Wannan misali ne annabi ya ba da da wannan. Komai. Shi yasa ce ala kulli shay. In kasuwanci ne kai mai kyau yanda za a riƙa zuwa ana siya. In aiki ne na ƙarfi kai ingantacce yanda kowa zai san cewa bai baka cuce shi ba. Amma yanzu mutane ba haka suke ba. Kowa jira yake ka ji kan sana'a sai cuce ka. To kaga dole musibu za su yi yawa. A ƙarshe muna roƙon Allah ya sa mu dace, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma sai mu dora. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yawa, na'am.
Irin ka je ka sai kaji haka, in ka ba su su yanka ma, wanda za ka ga sun yanka sai su wulla su a cikin taya su ta tsalle su ta tsalle su.
Na'am.
Ya hukuncin wannan?
Shi ma ba daidai ba ne. Ana so idan ka yanka dabba a yi haƙuri a dafe ta gama wannan motsin, a riƙe jikinta, domin wannan buge-bugen shi ma ya ƙarin azaba ne. To amma su yanka zakara kawai su cilla, ai azabtarwa ce, ai ran bai fita ba, wulaƙanci addini bai da shi sa za ga mahauta yawanci wasu ba sai fiye gama lafiya ba, za ga da yawa suna samun taɓin hankali, har da masu yanka kajin. Wannan jini da suke ɗauka dare da rana, to abin mai sauƙi Allah ya halatta musu, amma kuma hanyar da suke bi za ta janyo abubuwa su yi musu yawa. Allah ya kyauta. Da haka yana da kyau duk wanda sana'a ce irin wannan ya kyautata, Allah ya samu dace.